Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan rana ta Lahadi. Yau muna 6 ga watan Almuharram, hijirar Baban Kasim daga Makka zuwa Madina shekara na 1448, wacce ta daidai da ranar 21 ga watan Yuni, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara na 2026. Ga cikakkun labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Musoma da labaranmu a jihar Tilaberi, inda a ranar jiya ne ministan tsaron ƙasa Janar Salifou Mody ya jagoranci zama na majalisar tsaro a fuskar jihar Tilaberi. Zaman da a cikinsa akwai halartar shugaban hafsan soja Janar Musa Salau Barmu da gwamnan jihar Tilaberi Kanal Maina Bukari da dukkanin masu ruwa da tsaki kan sha'anin tsaro a fuskar jihar Tilaberi. Zaman da a cikinsa suka tattauna muhimman batutuwa, musamman ma domin bullo da dabarun magance matsalar tsaro a fuskar jihar Tilaberi. Dangance da al'amarin da ya faru na ranar Alhamis da ta gabata na 'yan ta'addan da suka kawo hari na ta'addanci na babu gaira babu dalili a nan babban birnin Yamai, musamman ma inda suka nuhi a hilin jirgi na Diori Hamani. Hakan yasa al'umma na yankin Dakoro da ke cikin jihar Maradi a ranar yau ina ne suka fito, mazansu da mata, domin halartar jerin gwano tare da gudanar da taron gangami na yin tir da Allah wadda ya kan wannan hari na ta'addancin da suka kawo, tare da yin tofin Allah tsine zuwa ga wato shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron da ke ci gaba da gudanar da tayar da hankali a cikin wannan kasa da ma yankin IOS. Al'umma dai sun gudanar da kiraye-kiraye zuwa ga dukkanin al'umma tare da nuna goyon bayan su kan manufofi na gwamnatin shugaban kasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani. Idan mun je a jihar Damagaram, inda su ma daga nasu waje gamayyar ƙungiyoyin da ke rajin kare matuka wato a daidaita sahu na fuskar jihar Damagaram sun gudanar da wani babban taro na gangami, inda suka yi tofin Allah wadai akan harin ta'addancin da 'yan ta'adda suka kawo a nan babban birnin Yamai a ranar Alhamis da ta gabata. Shugabannin na adaidaita sahu sun yi kira zuwa ga dukkanin al'umma na wannan kasa ta mu ta Nijar da su tsaya domin kare martaba ta wannan kasa, tare da yin kira zuwa gare su da su nuna goyon bayan su kan manufofi na gwamnatin shugaban kasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani. Isaka Armiyau shine shugaba na wannan gamayyar ƙungiyoyin da ke rajin kare matuka a daidaita sahu, ya yi karin bayani gaban manema labarai.
Mun yi tir da Allah wadai da hari da aka kawo ma ƙasanmu babban hilin jirgi na Niamey. Muna gaya ma 'yan adaidaita na jihar Damagaram. Kenan duk wanda ya ga mugu ya sanar ma da wakilin shi. Akwai wakilin fada, akwai wakili délégué, akwai wakili membre de bureau. Wannan mu muke ɗaukan baki, kenan mu san wa muka ɗauka, mu san me yake faɗi. Kenan mu gaya ma jami'an tsaro da gaugawa, saboda in gemu dan uwanka ya kama da wuta, ka shawawa ma naka ruwa aka ci. Muna da matasa sosai. Duk wani abu in ka ji, kaka biya jita-jita, ka je biro ka tambaya, an baka izini ka tambaya suna na dan adaidaita, eh, na zo ne akan matsala kaza. Kenan kaka koma hura ka yi magana, wannan bashi da kyau. Kenan jan hankalin da nake ma yan uwa sojawanmu, Allah ya saka musu da alkhairi, da mutanen ƙasa na Niamey da suka yi ƙoƙari, mun ga jajircewa da suka yi, suka ba da goyon baya. To muna kira ga al'ummar Nijar duka gabaki ɗaya, duk wanda ya ga mugu duka Nijar ya jajirce kamar yadda 'yan Niamey 'yan uwanmu suka yi, 'yan ƙasa suka kama ma ikunanmu aka daƙile wannan har-haren. Kuma yau arzikinmu ne suke so na ƙasar wannan su Turawa. Duk abin da zai su kawo mu matsala, tunda Allah ya wadi ba san mu ba suke. Innahum la aymana lahum, bisu da amana, nasara bashi da amana. Kenan mu san wannan saboda Qur'ani ne wadi. Kenan duk abin da muka gani zai tada mu kasa, mu bar biya jita jita. Abin da kaga zai tada hankalin kasa, ka yi gaugawa ka wadi, saboda shine Hadi Alhaji ta kiraye mu gabaki ɗaya don ta sanar mu da wannan sakonnin da da Allah wadai da aka yi da hari da aka kawo, kuma mu ci gaba da ba jami'an tsaron mu goyon baya kayin da na'in. Allah taimake mu, Allah zama ƙasar mu lafiya, Allah mai da kowa gida lafiya, Allah ba kowa haƙuri ga junan mu gabaki ɗaya.
Har yanzu dai a jihar Damagaram, inda aka gudanar da wani babban taro na girka mambobin da za su jagoranci ƙungiyar tanta wato mata na IOS a fuskar jihar Damagaram. A cikin gundumomi daban-daban ne ma da ma karkara matan suka halarci wannan babban taro da zumuwar adama da su a cikin wannan biro na wato mata na ƙungiyar IOS. Wannan babban taron dai an gudanar da shi ne ƙarƙashin jagorancin shugabar wato mata na IOS a fuskar jihar ta Damagaram, Hajjaya Atu Mamadu, da Abdulrahman Isaka na ɗauke da karin bayani a cikin wannan rahoto.
Taron ya haɗa mata da dama, wakilan ƙungiyoyi na mata na unguwanni da ma na garuruwa daban-daban na cikin da'ira ta ɗaya.
Madan Din Hajiya Umma Abbani, shugabar ƙungiyar a fuskar jiha ta Damagaram baki ɗaya, ita ce ta jagoranci zaɓen tare da halartar sauran mambobi. Kuma ta yi bayani akan mahimmancin girka biro na ƙungiyoyin mata na AES a cikin komin daban-daban.
Yau gashi Allah ya kawo mu commune 1, inda za mu sa biro na wannan tabarma da ake ce mata plateforme unique ɗaya-ɗaya ta mata na AES. Muna son Allah Ubangiji ya ba mu iko a yi shi lahiya, a ida lahiya. Kuma kowa dai ya san kowa, aiki ne na sa kai, babu ko dala a ciki wanda mutum zai tsammani. Mu ne da kanmu za mu ma kanmu, tunda Allah ya raba mu da masu jajayen kunnuwa, to yanzu mu ne za mu ma kanmu duk abin da ya kamata. To shi ko kun ga sa kai baka tsayawa ka ce sai an ban kuɗi ko sai an min wane ne. A'a, mu tahi zuwa aiki, ku samu mata jajirtattu cikin adalci, ku kawo su wanda za a yi aiki da su. Bai ya hana duk wanda ta zo nan tana cikin wannan tahiya, tare da ita za a yi tahiya. Shi dai an ce a zaɓi biro ne don saboda duk tahiya da za a yi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a nemi jagora. To shi ne za a zaɓi wa'annan mata 15 a tahi, su ne za su zamanto kamar wakilan sauran. Amma bai ya hana dukkan kowa da take nan da ma wadda take gida, duk kuna ciki tahiya, tare da ku za a yi.
Bayan hakan sai aka shiga gadan-gadan cikin zaɓen ta hanyar duba sahihancin cikakkun takardun na 'yan takarar a cikin tafarkin demokaradiyya, inda a ƙarshe Malama Amsatu Sarki Mato ta yi nasara da ƙuri'u 18 daga cikin 21. Ga ma ra'ayinta.
Kenan aikin da suke yi za mu bi sahunsu, mu bi yanda suke so kenan, yanda suke yi kenan za mu bi su, mu dinga aiki tare da su insha Allah. Wani share-share, wani ba da jini, wani waye sensibilisation, aiki dai na mata wanda matan garin nan suke yi, les femmes engagées, les femmes battantes na garin nan da suke yi, wanda maza ma ba su yi, kenan za mu kama insha Allah mu yi. Ina kira kenan yanzu da duka matan Damagaram kuma na commune kita su kama mana mu yi aiki wanda zai kama shugaban kasa bayan goyon baya da ci gaba da mun gina ƙasar mu insha Allah. Kenan muna fata kowa ya kama mana.
An yi wannan zaɓe da ya gudana cikin tafarki na gari tare da nuna so da ƙamnar juna.
'Yan kasuwa, musamman ma mazauna karkara, a hali yanzu suna ci gaba da yin tofin alasan barka zuwa ga gwamnatin shugaban kasa, shugaban jamhuriya, Babban Janar Abdurrahman Tchiani. 'Yan kasuwan na daɗa yin alasan barka ne biyo bayan yadda suke tafiyar da kasuwancin su ba tare da kowace irin matsala ba. Wannan kuma sun bayyana hakan ne gaban abikiyar aikin mu Hajiya Maryama Lawali Sarkin Abzin a ci gaba da rangadin da take yi a cikin kasuwanni na karkara. Wannan karan Hajiya Maryama Lawali Sarkin Abzin ta yada zango ne a yankin kasuwa ta wato Kware Mai Ruwa, inda ta tattauna da 'yan kasuwa da ma waɗanda suka zo sayan kayayyakin su, musamman na masarufi, kan yadda suke daɗa yin alasan barka akan wannan gwamnati. A kamar yadda za mu ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na musamman na wato Sarkin Abzin.
Muna godiya ga Allah mai kowa mai komi da ya kawo mu a nan garin Kware Mai Ruwa. Garin Kware Mai Ruwa yana ɗaukar tazarar kilomita 249. Mun zo kawo musu ziyara, muka kuma zo mu ga irin abubuwan da suke saida saidawa a nan da kasuwar take ci a kowace rana Alhamishi. A wannan gari mai albarka na Kware Mai Ruwa, wato Arawa da Gubawa sun yi zama a garin, amma duk da haka ƙabilun Nijar gaba ɗaya daban-daban suna nan zaune, suna zaman lafiya, wato kuma suna saida saida wasu, tare da kuma dukkanin waɗanda suke zauwa cin kasuwa a garuruwa daban-daban, wato na nesa da na kusa da nan makwabtanmu Najeriya, sukan shigo wato kowace ranar Alhamishi domin su ci wannan kasuwa mai albarka ta Kware Mai Ruwa. Nake ce muku wannan gari mai albarka na Arawa da Gubawa da sauran ƙabilun Nijar za su faɗi ra'ayinsu da ci gaban da aka samu a cikin ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar. Sai na ce muku a sha kallo lafiya, da fatan zai ƙayatar da ku.
Yau sunana Yunusa, muna cikin kasuwan Kware Mai Ruwa. Eh, masara nake saida. Buhun masara mai cin kilo 100, jika 17 yake. Sauƙin shi 16 da rabi. To alhamdulillah, akwai abubuwa da yawa da mutum zai ciya sun birge, musamman ɓangaren jagoranci. Kuma in ka kula ɓangaren wajen abinci, gaskiya ana samun sauƙi sosai fiye da baya. Tunda baya irin wanga lokaci abinci ya hau sosai. Amma a yanzu dai daga bara kafin zauwa bana, gaskiya sai mu gani abinci yana da sauƙi sosai.
Ko a kaka ma sai ka ga abin da za ka samu a yanzu ga kakan ma wani lokaci ba ka samun shi. Lalle akwai sauƙi sosai insha Allah. Fatan da zai yi ma shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani shine fatan alkhairi. Kuma Allah ya ba sa ikon yi ma al'umma adalci ga baki ɗaya.
To Allah shi ba mu lahiya ciki duka. Allah duk abin da kuka biɗa cikin tahiyar ga taku Allah ya yi muku buɗi. Allah shi ba da sa'a da rabo, shi tsare mu da cikin tashin hankalolin da a cikin duniyar ga. Shi kuma mutanen namu Allah shi tsare mu da shi. Allah ya yi mai buɗi. Allah shi kare shi. Abin da shi ka biɗa Allah shi cishe shi. Allah shi kare mu gabas da yamma, kudu da kabi. A ya yi sauƙi. Ya yi sauƙi, alhamdulillah, ya yi sauƙi, kuma mun dai gode mu taho masarar ga. Kowa ya gode mata. Allah shi buɗi. Ina tahowa in sai ɗan buhun tsintsiya, in sai ɗan buhun kwalkwali, in sai ɗan buhun bakuru. Ya sana'a tau kenan. Ya sana'a gata ta tsohi.
To muna godiya.
Alhamdulillah.
Kina samu ciki ba?
Ina samu. In Allah ya yarda. Ana samu duk abin da an raba mutum bai ɓace mai.
Wannan gaskiya
ne.
Abdu mai maga ga ta magat. Yau na ko an ka same ta, jibi ba san ko a samun ta ba. Abinci an samu sauƙin shi. An samu sauƙin abinci. Da gero da masara da dawa duk an samu sauƙin su. Alhamdulillah, mun gode. Bayan shi ba mu da wani batu sai mu ce alhamdulillah.
Ni Muhammadu Sani. To mun hito daga Bacaka waccan ta Najeriya, iyaka da Nijar. Mun to cin kasuwar Kwari. Muna sai da albasa da ɗanyen tonka, amma yanzu ɗanyen tonka gaskiya ya yi tsada. Wallahi ya yi tsada. Abinda muna saida shi can inda an ka hito muna siyo shi naira 110,000, yanzu ya kai 160,000. Wallahi tsada shi ya yawa, yanzu albasa ɗina muka ga ɗaukowa. To zamantakewar mu ta harka ciwa-ciwar kasuwa dai alhamdulillah muka cewa insha Allah. Eh, wanga riko na shugaban ƙasa. To alhamdulillah, gaskiya an samu ci gaba. Kuma gaskiya ba laifi, alhamdulillah. Kuma Allah shi taya shi riko bakin gwargwadon hali. To gaskiya ci gaban da muka samu yanzu dai akwai sauƙi ga hanya gaskiya. Dan muka biyo ga hanya gaskiya babu irin wani tashin hankali irin haka nan. Alhamdulillah gaskiya.
Nan Kware Mai Ruwa dai cimaka dai alhamdulillah, in ka tarar dalar ka dai ana baka abinci. Allah ƙara ruwa asiri. Allah ƙara musu ni'ima, Allah ruha musu asiri, gabar da yamma, dama da hauni. Allah ƙara musu zaman zama da arziki. Allah sa a gama lahiya. Mun gode, saboda in ka da kuɗinka miliyan 1, sai ka sa abinka aljihu ka tai wuri na ƙwarai kai kwancin ka, ba mai taɓin ka. Ba mai ce ma wani me ka ɗauko, me a cikin aljihun ka, tai kaɗai za ka yi. Ba matsala ko guda. Allah ruhu asiri. Allah ruhu asiri.
Salamu alaikum, sunana Fatima daga garin Mazura na tocin kasuwar Kwari. Da ton kara gari ina sayi dan in saida na gida. Gida na nika saida. Lalle mulkin Cani alhamdulillahi. Dan saboda mun dai ga abinci ya yi sauƙi. In ba ɗan kwanan gabarai abinci ƙasa shike ƙwarai. Abinci wallahi mulkin Cani alhamdulillah. Wallahi mun yi godiya ga Cani, mun ba shi girman shi. Saboda ya girmama mu, ya kama mu da daraja. Mun ba shi gaisuwa, ya yi ƙoƙari. Saboda kacici-kacicin gara ake gai dai mun ji sauƙin shi.
Sunana Aisha, cikin Kwari Mai Ruwa nake. Sana'a ta kuli-kuli da mai da diga-digi. Sakon gujiya jaka 20 babu ma ɗiban mai da kuli-kuli. Ana samu inda an ka samu an ka saida. To yanzu ke san damana ta ana shibka ta. Eh, shi yasa ana ƙara mata kuɗi tunda ana saye ana kwalliya ana iri. Wallahi alhamdulillah, ikon Rahman Cani, wallahi mun ga sauƙi komi alhamdulillah. Eh, dan ko wanga tashin hankali da aka yi ke gani an yi ana taimako wallahi. Sojoji suna tsaye, suna tsaye da kyau ko wallahi suna tsaro ran yan ba da tsaron bakan aida nan Kwari da yanzu an tashi. Wallahi mun gode ma ikon Cani ƙwarai wallahi.
Balkisa Shina daga garin Tagwanni zo can kasuwar Kwari. Beruwa. Ba wuri ba a zo ana sai da sa'in shi 130, ana bari farashi 120. Maraba tiya jikka da 40. A beruwa wake na aka saɓe ya sai a gyara shi sai a yi beruwa shi. A yi gari daban, a yi 'yan kwali daban. Wallahi sauƙin nan mun ji daɗin shi dai, mun yi godiya wajen Allah gaskiya kai abinci ya yi sauƙi, mun gode. Wallahi muna fata Ubangiji Allah shi bashi abin da shi ka biɗa, Allah ya tsallake shi ya bashi abin da shi ka biɗa, duniya ta ji daɗi sabili kan farashin abinci babu kuɗi bai yi tsada ba kuma ga abinci. Abinci ya samu gaskiya, babu wani tsada a rayuwa.
Sunana Ibrahim. Da garin Jela muka zo cin kasuwar Kware. Na zo sayan tamaka ne. Wallahi ke san tamaka yanzu da lokacin ta ne babu da ba a sai suwa.
Masha Allah.
Ana sai suwa jikka 7, ana sai suwa 8, ana sai suwa 9. Waganga. To yanzu cikin sauƙin da mun dan same ta jikka 6 da rabi. Mu ma za muna masa wada abin da muka riƙa ciki. Wallahi alhamdulillah babu laihi wanga al'amarin da mun gode ma Allah. Mun ji daɗin ta ya Aljani. Wajen ɓangaren abinci wallahi alhamdulillah an ga sauƙi. An ga sauƙi ƙwarai wallahi. Inda yanzu kaga talaka dai bai ci a ƙaƙa ne. To abin da muke so 'yan ƙasa dai su haɗa kai mu samu kwanciyar hankali, kuma Allah Ubangiji ba mu zama lahiya cikin karkara da birni da ƙauye duka. Allah ba mu zama lahiya, shi ɗaya muke fata. Ana samun tsaro gwargwadon hali ƙwarai insha Allah.
Ni suna na Bakabe. Mun taho cin kasuwar Kware na da ɗan tullu nake. Wake da gujiya da tsaba. Sakun wake 30 ba ɗaya yau an kai sai suwa. Kwano jikka muka saida. Hatsi na tsaba shi ko 5,000 mun ka sayi. 25. Mulkin shugaban ƙasa na Cani ya birge mu. Dan an ji daɗi sosai ga talakawa. Abu ya taho da sauƙi.
Sunana Hasumi. Amma yanzu na hito takala, yanzu gashi nan ina sai da wanga, ina zuwa La'ilawa, ƙasa na tsibiri. Ƙasa na tsibiri na Dogon Dutse. Yanzu can na muna hitowa da wanga. Ka gane ko? Muna sai da wanga. Muna sai so yanzu kamar wanga nan. Muna sai da kamar ɗa 10 hakan ga. Muna sai suwa wanga nan. Sannan to yanzu ya yi sauƙi bisa kwanaki. Dan lokacin ƙishirwa ya kai har misalin jika 10 har 13 ana sai suwa lokacin nan, 13. Jika 13. Amma yanzu jika 8 ruwa ya fara sabka. Don matsalar tsada isansu ne ke sa shi tsada wannan lokacin. Amma yanzu ruwa ya fara sabka, ya dan fara yi ƙasa ƙasa yanzu. Abinci gaskiya alhamdulillah. Inda tun dai wancan shekara da ya wuce yanzu komi abinci in ka samu kuɗi kai tsaye na zaka na ka sai abinci mai sauƙi, da sauƙi na zaka samu abinci ba irin da ba. Da abinci yana da tsada sosai yanzu gaskiya alhamdulillah.
Sunana Sa'idu Mai Zango. Bayan sana'a ta dai annan daga dinkali rogo su a sana'ata. To, ke san sana'a ta yi na aka yi, wata ran a hwaɗi, wata ran a ci riba. Riban nan dai ita ta muke biye da ita muna ci. Yau in mun hwaɗi gobe muna cin riba. Mun ji daɗin biyowar shi kuma mun ga dai abin da dai ba mu taɓa gani ba kuma. Muna mai fata gaskiya Allah ya bashi sa'a kuma Allah Ubangiji sa shi gama lafiya. Muna tare da shi 100%.
Alhamdulillahi yan uwa, sunana Habibu Muhammad La'ilawa, kuma ɗan kasuwa mai sai da kwabtu. Yanzu ga mu mun ɗau kwabtu, mun zo mai noma kuma mai saidawa. Ga mun zo mun hito daga tsibirin Dogon Dutse, mun zo Kware Mai Ruwa, yanzu muna cikin kasuwar Kware Mai Ruwa muna saida kwabtu. A wallahi muna samun wani sosai, alhamdulillah. Cikin muke yin komai yanzu, a halin yanzu dai kwabtan na cikin shi muke yin komai. Abinci da sutura har aure muna yi a ciki. Mulkin Cani komai da komai ya alhamdulillah. Saboda mutane sun samu incin kansu. Sun samu incin kansu, sun samu daraja, kuma abinci ya yi sauƙi. Insha Allah, kuma sun samu tsaro. Ina musu kira su ƙara hankuri. Ƙoƙarin da suke suna yi, wasu sun san suna ƙoƙari, wasu ba su sani ba. Da haka su ƙara hankuri tunda su suna yi ne don Allah, don su kare mutuncin ƙasarsu, su kare mutuncin al'ummarsu. Su yi hankuri, duk abin da za ka yi sai ka yi haƙuri, sannan za ka cimma gurinka. Don haka su ƙara yin hankuri bisa ga abin da suke su ci gaba da yi kuma.
To madala masu kallon mu sauraron mu gaba ɗaya, abu da ya sauwaka kenan a cikin shirinmu na yau innan Lahadi, sai kuma gobe da yarda Allah abokan aikin mu za su zo ɗauke da su labarai. Amma a hali yanzu a madadin ilahirin abokan aiki waɗanda suka dafa muka gabatar muku da wannan shirin, musamman ma Usman Gero da ke kan gidigam shine sada ni da ku, Salamatu Musa Isaka ta haɗa hotunan, ni kuma ni shirya ni gabatar, Abdulrahman Malam Sidi Sha'ibu nake fatan Allah mai kowa mai komi ya ƙara tabbatar mana da alkhairi, ya ba mu zaman lafiya da salama da tsaro da arziki da wadata da damuna mai albarka a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Abin da muke jin tsoro Ubangiji ya kare mu da shi, ya ba mu kwanciyar hankali. Shugabanninmu Allah Ubangiji ya ba su dabarun kawo alkhairi a cikin wannan ƙasa. Daga nan Télé Sahel, asuba ta gari. Assalamu alaikum.